Wannan ita ce sabuwar wayar Infinix mai maganin ɓarayi, wato Infinix Hot 40 Pro. Abu na farko, idan muka duba design ɗin wayar, zamu ga tana zuwa da design na zamani sak, kana kallon ta kamar ka kalli iPhone. Kyamarori uku a baya, bugu da ƙari ga sabuwar feature Infinix, wato Magic Ring, wanda yake kama da Dynamic Island na iPhone, wanda yana aiki idan ka buɗe Face ID ko kuma ka sa wayar a caji ko kuma aka kira ka. A ɓangaren display, wannan waya tana zuwa da screen mai girman 6.7 inch wanda yake ɗauke da technology IPS LCD. Screen ɗin yana da resolution ɗin Full HD+. Idan kuka duba shi, za ku ga ya rufe duka fuskar wayar gabaki ɗaya. Hakan zai sa idan kana kallon bidiyo za ka ga kalar screen ɗin tana da matuƙar kyau, sannan kuma da quality. Sannan kuma idan kana amfani da wayarka, za ka ga yana zuwa har 90 Hz, wato duka animation ɗin wayar da komai normal ne. A ɓangaren sound, wayar tana zuwa da speaker har guda biyu stereo dukansu, da haka tana da higher quality sound, sannan kuma sound ɗinta yana da matuƙar ƙarfi. Ɓangaren storage, RAM ɗinta yana zuwa har 16 gig, sannan memory cikinta yana tafiya 256. Processor da wayar take zuwa da shi shine latest processor na Infinix, wato Helio G99. In dai aiki ne da komai da komai, baya da matsala. Sannan suka ƙara mata technology X-Boost saboda masu yin game, duk game ɗin da zaka yi a wayar zaka ga tana tafiya normal, sauri da waye da waye, PUBG, duk kalar game ɗin da kake so zaka sa game ɗin a higher resolution, zaka ga tana sauri, animation ɗinta baya yankewa. Sannan duk aikin da zaka yi da wayar, saboda girman processor nata, zaka na ganin ta normal, zaka shiga application ka fita ka yi minimizing ka yi sauran komai, ba ka fuskanci matsala ba. A ɓangaren kyamara kuwa ba a magana, saboda wayar nan tana zuwa da 18 megapixel kyamara, da haka hotunan ta za ka gansu masha Allah. In dai a waya ce da take da irin kuɗin da wannan wayar ta zo da shi, za ga hotunan ta ba a magana. Batirin ta 5000 milliampere ne, saboda waya ce wadda zaka iya game da ita, zaka ɗau bidiyo, zaka yi da abin da ya kamata, da haka babban batiri ne a gare ta. Abin da zai burge ku, tana da feature ɗin reverse charging, ma'ana zaka iya amfani da ita ka ba wata wayar caji. Sannan idan ka cika wayar ka full ka zauna zaka yi ta game da ita, za ta ma awa 8 zuwa 9 a jere ba tare da ta yanke ba. Idan kuma ba game zaka yi ba, kawai amfani zaka yi da ita, wayar tana da mugun daɗewa, ya danganta da irin amfanin ka da waya. Ko da cajin wayar ku ya ƙare, saboda girman cajar da take zuwa da ita, tun daga kan 0 har 100% wayar ba za ta haura awa 1 da minti 10 ba, za ta cika. Sannan feature ƙarshe da za ta burge ku shine wannan wayar an yi ta da Find My Device na kamfanin Google, ma'ana a cikin wayar ba downloading za ka yi ba, an riga an sa mata. To da haka idan ka sa email ɗinka a wayar ka kunna wannan feature, duk ɓarawon da ya saci wayar ka za ka iya finding ɗinta kuma ka gano ta cikin sauƙi, bai isa ya restoring ɗinta ba. Da sauran abubuwa da wannan wayar ta zo da su, wayar sun sake ta a farashin da bai fi $200 ba, duk da na san dala tana tashi a Najeriya, amma dai a irin range ɗin wannan kuɗin za ku ga wayar ta cancanta. In dai mutum zai siyi wayoyi a irin farashin wannan wayoyin da ake saidawa, wayar nan tana da matuƙar kyau. Ku faɗa mana ra'ayinku a gun comment. Wannan shine, wassalamu alaikum.